Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wadda ya sake maimaita mana wannan dama. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya samu cika da kyau da imani. A wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ta'ala kuma ya mana maganin abin da fi ƙarfinmu. To yau ma za mu ɗora daidai da kwana a wancan mako. Har yanzu muna cikin Suratul Bakara, za mu tashi ne akan aya ta 87. Walaqad ataina Musa alkitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Na'am. Har yanzu dai bayani yana ta gudana akan su Bani Isra'il, wadda Yahudawa kenan, mutane ne masu taurin kai. Za ga ayoyin da suka gabata duk akan su ake bayani, saboda irin taurin kansu da mutane ne wato takadarai ko ba su da mutunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba. Hakika mun ba mu Annabi Musa alayhi salatu wassalam littafi. A littafi a nan ana nufin attaura ne, shi ne littafin Annabi Musa alayhi salatu wassalam. To Allah ta'ala yana ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa littafin da aka ba mu Annabi Musa, wato attaura kenan, hakika an bashi. Sa'annan Allah ta'ala ce wa kaffaina min ba'dihi bir rusul. Sa'annan muka yi bibiya a bayan Annabi Musa da annabawa. Annabawan Bani Isra'il suna da yawa, duk da dukansu asalinsu daga Annabi Ibrahim ne alayhi salatu wassalam, wadda ɗansa na fari na farko shine Ismail alayhi salatu wassalam, sai kuma Ishaqa a ɗaya ɗakin. Wato shi Annabi Musa, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wato yana da Hajara da kuma Sara cikin matansa. Ka kenan ba matarsa ɗaya bace, masu mata ɗaya sai su yi hatara. Shi babba ne cikin annabawa, kuma misali babba ya nuna, kuma rikicin mata kare ya hana ka ƙara aure. Su ma kuma Allah ya taimake su, Allah ya ba su sa'a, ya sa su ba da haɗin kai. Annabi Ibrahim babba ne cikin annabawa. To duk da matsayinsa babba, a gidan akwai irin abin nan da ake bugawa. Annabi Ismail shine babba, Annabi Ishaq shi ke biye da shi, amma ɗakunansu daban-daban. Aka samu Yaquba alayhi salatu wasu, shi ma annabi ne a ɗaya ɗakin su Ishaq. Haka aka jero annabawa a wannan ɗakin su kaɗai, har zuwa Annabi Musa alayhi salatu, har zuwa Isa alayhi salatu wasallam, duka a wannan ɗakin ne. Shi sa suke da alfahari da wato tsakonsu babba ne, ba ƙanƙani ne. Shi kuma Annabi Ismail ba ƙara samun kowa ba, annabi babu shi, har sai da aka zo kan Annabi Muhammad sassa. Kaga idan an duba, ashe yan uwa ne, babansu guda. To amma za mu ji irin dasisan Yahudawa da irin kyama da suke wannan gidan, da hasada da ƙiyayya.
Shi yasa Allah ta'ala a nan ya ce da mu haƙiƙa ya ba mu Annabi Musa littafi a Taura, wa kaffaina min ba'di bi rusul, annan mun bibiya a bayansa da annabawa masu yawa wanda suke umarni da kyawawa kuma suna hani ga munana. Domin shine mafi girman aikin annabawa, su karantar da mutane tauhidi kadai ta Allah. Dukkansu karantarwan iri ɗaya ne wajen tauhidi. Sa'annan su lurar da mutane cewa su nisanci wato ainihin barna. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. Nan sai Allah ya buga mana misali da ɗaya daga cikin su. Bayan ya ce an bibi annabawa suna nan da yawa, sai aka ɗauko ɗaya tal, shine Annabi Isa alayhi salatu wasalam, domin shi ma ya zo ne bayan Annabi Musa alayhi salatu wasalam. Shi ma daga wannan layin yake, daga wannan tsatson yake na Yaquba, yan uwa ne. Allah ta'ala ya ce shi ma an ba shi wato hujjoji albayyinat, littafi wanda ke kunshe da hujjoji manya-manya. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sa'an nan sai muka ƙarfafa shi, inji Allah, da ruhil qudus, shine Jibril alayhi salatu wassalam. Kuma shi ke kawo dukkan wani annabi sako, ba Annabi Isa kadai ba alayhi salatu wassalam. Shi ya kawo Annabi Nuhu sako alayhi salatu wassalam, shi ya kawo Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, shi ya kawo duk wani annabi da kan an mai sako, to duk Jibril alayhi salatu wasalam shi Allah ta'ala yake turo. Sai Allah ya ƙarfafa Isa alayhi salatu wasalam da Jibril alayhi salatu wasalam. To amma duk wannan sakonnin da ake kawowa, su Yahudawa mutane ne masu taurin kai, a tsakaninsu ma ba sa ji, a tsakaninsu ba sa barin junansu, kamar yadda muka karanta a wancan mako cewa Allah ya hana su su kashe 'yan uwansu, Allah ya hana su su fidda 'yan uwansu a cikin gidajensu, duk sun yi. To a nan sai Allah ta'ala ce da mu afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum. Allah ta'ala ce ashe a duk lokacin da wani annabi ya zo muku da abin da ba kwa so su zukatanku ba sa so, daga zaran wannan annabin ya zo da abin da ku ba kwa so, istakbartum, sai ku girman ku kuje ku ba ku yarda da shi ba. Ba wai dan ba su sani ba ne, a abin da ya gaya musu bai musu ba, saboda haka sai su girman kai. Kuma daga cikin siffan girman kai shine mutum ya ga gaskiya ya ƙi. Girman kai ne, ga gaskiya nan ka gane kuma ka sani ka ƙi. To Yahudawa suna da wannan ɗan girman kai. Allah ta'ala sai raba su kashi biyu a wannan aya, ya ce fariƙan kazzabtum, wasu shashi daga cikin annaba kun ƙaryata su, sai su ce ƙarya suke, ba su yarda da abin da suka faɗa ba, kuma sun san annabawan Allah ne. Wa fariqan taqtuluna, wasu shashi ko na annaba kuna kashe su, irin su Annabi Yahaya, shi ma daga cikin su yake, amma duk sun kashe shi. Annaba da dama sun kashe su. To wannan ita ce ɗabi'a ta asali na wato ainihin Bayahude, yayi girman kai, yayi kisa, yayi ƙarya, yayi hasada, ya danna gaskiya. Kuma har yau haka suke, ba sa da ba wato ba sa da misƙala zarra na amana, ba su da shi. Kuma a tsakaninsu ma haka yake, amma sun fi musguna ma waɗanda ba 'yan uwansu ba, kamar yadda za mu ji ayoyin da za su biyo baya. Wannan ɗabi'a ita sa suka kyamaci su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba dan ba san annabin Allah ba ne, sun sani sarai, amma wannan ɗabi'ar tasu shi sa ba a so musulmi ya siffantu da irin siffofinsu. Duk inda ga gaskiya to ka riƙe, kar ka ce a ai wannan 'yan garinmu ne, a ai wannan 'yan ƙungiyarmu ne, a wannan 'yan shashinmu ne. Ba wani shashi a gaskiya, kawai gaskiya ga ta nan, to sai ka riƙe ta. Idan ka kuskura ka zanto mai zaɓa, mai zaɓin wanda zai faɗa ma gaskiyan, kana zaɓe kake, wannan ya faɗi gaskiya ba za ka yi da wannan ya faɗa za ka yi da, to ka shiga bala'i. Musamman a wannan zamanin da muke da rikita-rikita da yawa a cikin musulunci. Ka ɗauki miza na ɗaukan gaskiya a wajen kowa. Kowane ƙungiya mutum yake ya faɗi gaskiya, ka ce wannan ita ce gaskiya kuma ita zan bi. Kowane malami faɗi gaskiya, ka ce wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, ita zan bi. Idan ya yi ƙarya kuma ko son zuciya, sai ka ajiye mai kayansa, ka huta da rayuwa, ka samu sauƙi.
Amma in ka zanto mai cuwa-cuwan zaɓa, to ka halaka. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ce, Allah says, wa qalu qulubuna gulf.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Na'am. Kaga an ba mu labarin cewa ba sa son gaskiya, wannan shi yasa suka zanto wato ainihin masu girman kai, sa'an nan suna karyata annabawa, sa'an nan suna kashe su. To sai Allah ta'ala ya ba mu lakanin abin da ya sa. Wa qalu, sai suka ce, qulubuna gulfun, ai zukatanmu a rufe suke. Gulf shine rufe zuciya, kuma kalb ita ce inda matsalolin take. Zuciya, idan mutum ya zanto mai ɓataccen zuciya ko gurɓataccen zuciya ko zuciya mai tauri busassa ta ƙeƙeshe, to ya shiga uku. Domin duk abin da aka faɗi ba za ka ɗauka ba, duk wani gaskiya ba za ka saurara ba, kana da naka dama abin da kake so. To irin waɗannan zukatan in an samu musulmi yana da shi, to za ka samu bayi son gaskiya. To kaga yana kama da Yahudawa a nan, amma su kaga da kansu sun tabbatar wa qalu qulubuna gulfun, suka ce zukatanmu sun kekeshe, sun rufe. Kuma haka abin yake. To kar ka yadda kai musharaka da su Yahudawa akan zuciyarka ta kekeshe ta bushe, ka dinga barin ta da laushi, ka bar ta da wato ainihin wato imani ya shige ta, ya zanto imani ke juya ta, ba ita ke juya ka ba. Yanzu zukata da dama ya ka samu ita ke juya mutane. Yanzu haka masallacin da muka zauna yanzu muna sauraron tafsiri, kowa yana da abin da ya kamata ya je ya yi, yana so, amma ko da zuciya ta raya maka sai ta hannu ko dole. Amma yanzu ka ce sai ta ce maka ai tafsirin irin na jiya ne, yanzu ba dai kaɗan zaga, sai mutum ya ga miki ya kama hanya tafi, ya fita waje ya so cin naman wani. Zuciya ta riya masa, za ta riya maka cewa ai wane ai makiyinka ne, ita za ta faɗa maka, ba wai magana aka ma ba, ita ce. Sai ka ce ai kuwa na ga alama, kai da ita kuna magana har ta gamsar da kai, sai ka zo ka yi barna. Matarka idan kai dare wani lokaci sai ta ce kai, zuciya za ta raya mata cewa mutumin nan fa akwai matsala, ina ganin shi da wane, to kuma wanan nan matansa uku, kuma yanzu ba sa dawa gida da wuri. Kaga zuciyarsa ta ita ta riya mata, ta yi ma fafutukan abin da za a ci a gidan yake ta ƙoƙari, sai ta gina a kai, sai ta yi hukunci, sai a samu matsala. Shi ma haka zuciyarsa ta riya masa cewa kai, matan nan fa yawan fitan nan fa ban me ake yi haka kawai. Musamman a zamanin wayan nan, sai ga mutum ya ɗauko wayan matarsa yana bincika, zuciya ta ce mashi bincika wayan nan, ta yi akwai wani abu. Ka gani duk wannan zuciya tana da abubuwa da dama da take, sai ka rasa waye gaya maka. To zuciya shi sa da mutum zai iya ɗaure ta, za ka samu sauƙi a rayuwarka. Tana gaya maka sai ka ce a ba haka ba ne, shikenan an huta. Daman ba ganin ta kai ba ko ita ma shikenan ka bata ansa. Shi sa ake cewa masu yawan karyewan alwala, ai zuciya ce. Kai kabbara har an kai fatiya, sai zuciya ta ce maka ai ba kai kabbara ba, ita ce ta gaya maka, sai ka sake kabbara. In ba kai wasa ba sai an dago daga rukuyi sai ta ce kabbaran ma da kai ɗin nan bai kabbaru ba, sai ka sake kabbara, sai ka kana sahun gaba amma kana rama sallah. Zuciya ita ke kawo wannan. Shi yasa ake cewa masu waswasi na zuciya, idan ta raya maka cewa baka yi kabbara ba, sai ka ce ƙarya ne, ba magana za ka yi ba fa, ai da mun a ciki ta gaya ma kai ma karama. Eh, kaga an yi wanwan kenan ji bature ko yawa, to za ta daina. Amma in kullun kana bi, to wata rana kana sahun gaba za ka raka ɗaya ka samu.
Sai ga mutum ya yi miƙe yana ta sallah, ya gata malam, sai ce ai bai yi kabbara ba ne sai lokacin da zuciya ita ce. To yawanci matsalolin da ake samu a fada, zuciya ke hararo ta kake kawo ta. Shi yasa Allah ta'ala da ya ambaci irin aibobinsu, sai da kansu ka tabbatar. Allah ta'ala ke gaya mana wa qalu qulubuna gulfun. An samu wayancan matsalolin ne saboda mene? Zuciyar a rufe take. Allah ta'ala ce balla anahumullah bi kufri, Allah da ya la'ance su saboda tsananin kafircin su. Idan Allah ya la'anci mutum, to zai ya nisanta ne daga rahama Allah ta'ala. Saboda duk wani alheri za ga yana baya baya, duk wani sharri yana ciki. Shi yasa shedan ai yanzu duk wani alheri baya so, duk wani sharri shi ke kawowa, saboda yana cikin mene? La'antar Allah tabaraka wa ta'ala. To a mutane ma akwai da suke fada cikin wannan la'antar. Akwai wasu manya-manyan kaba'irai da ka ji la'anta to kaba'iri ne. La'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya la'anci mai bayarwa da mai karɓa. To wannan in bai sa abu sai ya dinga nisanta. Ya ji an bashi bindiga ya tsare mutane, ya karɓa. Tun yana ɗarɗar ya karɓa, ya karɓa, har ma ya zamanto sana'a. Har ma in ka zo sai ce ba ni da canji, sai ce kawo zan canza maka. Ga bindiga a hannu kuma ga canji. Ya aje bindigan ya ma canji ya miƙa maka. Ko jiya mun yi tafiya muna dawo daga Maiduguri, a hanya sai ka ga abin mamaki, kamar ka ɗauki kamara ka ɗauka, ka ga mutum da girmansa da bindiga a hannunka, amma kana karɓan kuɗi kana ba da canji. Ina girman bindiga ba ta da amfani. To duk abin da ke jawo wannan zuciya ta mutu, ta mutu. 200, 300 kuɗin la'ana ba za su yi albarka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal la'anahumullahu bi kufrihim. A'a, ai Allah ya la'ance saboda kafircin su. Fa qalilan ma yu'minuna, kaɗan ne daga cikin Yahudawa suke yin imani. Kenan ana samun masu imani a cikin su wanda za su zamanto musulmai, za su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kuma har yau suna tuba. Za ka samu sun ga gaskiya sun bar ƙarya, sun riƙe gaskiya, sun bar ɓata. Har yau ana samun su a matansu, a mazajensu. Walamma ja'a.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
To kaji wani siffa nasu, daman ba sa son gaskiya. Allah ta'ala ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da littafi ya zo masu, wanda wannan littafin daga wajen Allah ne. Wannan abin da ake nufi a nan littafi a nan shine Alqur'ani mai girma. Kun san ɗazu mun ɗan ambaci cewa dukkaninsu daga Annabi Ibrahim suke. To gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi da Alqur'ani, duka sun yarda cewa akwai manzo da zai zo, sa'an nan zai zo da littafi, sa'an nan za su yi imani da shi. Yahudawa suna ta jira, dan su suna da karatu, su Larabawa su ne ba su da karatu, amma Yahudawa suna da karatu. A littafin su kuwa akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi, a cikin Attaura akwai, a cikin Linjila akwai. Saka jira ake. Allah ta'ala ce amma yayin da wani littafin ya zo daga wajen Allah ta'ala, Allah ya saukar, musaddiqun lima ma'ahum, kuma wannan littafin yana gaskata abin da ke hannunsu. Kaga ƙarin bayani kenan, Qur'ani bai zo ya karanta su ba. Qur'ani ya zo ne ya gaskata abin da ke cikin Attaura da Linjila. Idan kaga an samu saɓani, ko dai daman sun canza abin, ko kuma Allah ta'ala ya yi sauƙi wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu hukunce hukunce. Daman hukuncen hukunce ba iri ɗaya ba ne, amma tauhidi da wasu manyan al'amura duk iri ɗaya ne. To yayin da aka zo da wannan littafi, kuma littafin ya dinga gaskata abin da yake hannunsu, kaga da ya karyata abin da ke hannunsu sai a ce a to ai ba mu san wannan ba.
Musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake hannunsu. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Alhali tun gabanin wannan suna fatawa ga waɗanda suka kafirta, suna faɗi cewa mu muna jiran wani littafi ne, muna jiran wani manzo ne, domin manzon labarinsa yana nan a cikin littattafansu, kuma sun sani hatta siffofin Annabi sallallahu na halittansa yana cikin littafinsu. Sun san shi fiye da suka san 'ya'yansu, domin 'ya'yansu sai sun haife su ke ganin su, amma shi tun bai zo ba suka san labarinsa, suka san kuma siffofinsa. Amma da yake mutane ne masu girman kai, ganin gaskiya da kuma taki gaskiyan da ƙin gaskiyan, Allah ta'ala ce falamma ja'ahum ma arafu, yayin da ya zo musu abin da sun sani, sun san littafin zai zo, sun san manzon zai zo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafaru bihi, sai suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ki. Kuma cikin dalilansu shine ai duk annabawan da suka zo sun zo ne a tsatsansu, dukansu tsatson Annabi Yaquba ne dukansu gaba ɗaya, wanda shi ɗaya ke ga Ibrahim kamar yadda bayani alaihi salatu wassalam. Shi kuma Annabi Ismail tun da aka yi shi annabi a ɗakin su ba a ƙarin wani annabi ba, saka babu annabin da zai zo idan ba su ba. Wannan shine gaba mafi ƙarfi tsakanin Yahudawa da Larabawa. Kace ba za su yadda ba, suka girman kai, suka ƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala sai ce da mu anan fal'anahu kafaru bihi, fal'anahu la, haka ne, fala'anatullahi alal kafirin ko? Na'am, fala'anatullahi alal kafirin. Allah ta'ala ce la'antan Allah ya tabbata akan suwa ne? Akan kafirai. Su duk waɗanda suka ƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai la'anta akan su, wanda suka ƙi Alƙur'ani akwai la'anta akan su, waɗanda suka biyo bayan su ko a cikin mu ne suka ƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko suka ƙi wani abu na zuriyarsa, na gidansa, na sahabbansa, duk la'anan Allah ta'ala zai hau kansu. Kai idan mutum ya tsame a cikin Alƙur'ani wasu ayoyi ce shi baya son su, la'anan Allah ta hau kansa. Shi sa ai su ma cikin abin da suka yi shine zaɓa suke. Afatuminuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm alqiyamati yuradduna ila ashaddil azabi. Zaɓa suke, su imani da wannan su bar wannan. Allah ta'ala ce to menene sakamakon wanda suka yi haka? Za su ɗanɗani kuɗansu a duniya, za su yi rayuwa mai kunci, kuma a lahira to azaba mai raɗaɗi yana jiransu. To al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu na kama da Yahudawa, wasu na kama da Nasara. Masu kama da Nasara a cikinsu wanda ba sa karatu, ba sa tambaya, ba ruwansu, abinda suka dama kawai suke makawa. Wannan yan wannan Nasara ne. Su kuma masu karatun, masu ƙi, masu zaɓa, yan uwan Yahudawa ne. Shi sa sai mutum ya hattara. In mutum bai hattara ba to sai a bashi da suna kawai. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ce fala'antullahi alal kafirin, la'antan Allah ya tabbata akan mutane kafirai. Allah ya tsare mu. Na'am. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure wa gaskiya Allah ya gafarta mana, Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ta'ala kuma ya sa waɗanda ba su fahimce mu ba su fahimce mu. Allah ta'ala ya sa mu ƙara ƙaruwa, mu ƙara ƙaruwa akan bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗanda ba su fahimce mu ba Allah ya fahimtar da su, waɗanda ba za su fahimta ba Allah ya sa mu zauna lafiya da su a nan. Allah ta'ala kuma ya biya mu da aljanna. Ƴan uwan wanda suke Borno suke cin wani yanayi mawuyaci, Allah ta'ala ya kai musu ɗauki, Allah ya yafi musu, Allah ta'ala kuma ya kawo musu sauƙi. Mu ma ƙasan gabaki ɗaya da muke cikin wani yanayi mai tsadan yanayi, tsadan mai, tsadan abinci, tsadan abubuwa, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah mun yi laifi, Allah mun tuba, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah kai mana magani abin da fi ƙarfin mu, Allah ya kawo mana sauƙi, mana magani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.